Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkamu da yau, barkamu da sake kasance da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon sauran mu, yau za mu tattauna ne dangance da 'yan uwanmu mazauna Algeria. Su ne za mu tattauna a kansu, 'yan uwanmu 'yan Nijar, 'yan Najeriya, wanda kamun da aka yi musu saman tituna har ya kai da ana biyan mahallin nan su, ma'ana wurin da suke kwana, gidajensu, ana bin su ana kamun su. A wani waya ma aka gani mai kyau ba za a bar musu, kayan su ma ana ɗauka. Har ya kai ana musu ma abin ya zanto ma tamkar ƙwace, tamkar ɓarayin ma suna shiga cikin gidan ne. To kamun da ake musu, wasu abin ma ya tsanani ya yi kamari, har ana bin su a wani masana'antar su, a nan ma ana kamun su, ana musu ƙwace. Wannan ya zanto abin ba daidai shine. To za mu tattauna a kai a wannan mako insha Allah. Sai ku tarbe mu a cikin shirin namu na ra'ayin matasa. To masu kallon mu sauran, kamar yadda muka yi muku alƙawarin, za mu shiga cikin shirin ra'ayin matasa namu, ga kuma babban bakon da muka gayyato muku, da yake dai ba bako fuska ba ce, kun san shi a kowane wani muna gayyato shi muna tattauna a dangance da shirin ra'ayin matasa. Kenan sai ka gabatar da kanka masu kallon mu sauran, da yake dai ba kai wa bako fuska ba ce, amma akwai sababbi masu shigowa.
Haka ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai sunana Muhammad Sani.
To Maharar Sani, tattauna da za mu yi a wannan mako ita ce ta 'yan uwanmu mazauna Algeria, wanda dai ka sani, a zan dai ƙara magana, zan dai ƙara tunatarwa ne, ko kuma wanda sai kai ma al'umma bayani, ko kuma meye za ka ce dangane da irin wannan abubuwa da ke wakana a ƙasar Algeria. Akan samu 'yan uwanmu ana kamun su, mummunan kamun wanda ake musu a saman tituna, ya kai ana bibiyar su a gidajensu, ana hawoyin su ma ba a bar musu. An ga wani abu mai kyau gare su ma ba za a bari, ana ƙwace. Abin babban ma abin ƙalubale wanda za a ce wai mutum ɗan sana'a masana'anta ma bai kamata a ce an bi ka a masana'antar ka ba, a ce wai an kama ka kuma a yi maka ƙwace. Wannan ya zanto sata wannan. Duk da dai ba ƙasar ka bace. Duk da dai ba ƙasar ka bace.
Gaskiya wannan haka ne.
Yawwa, shi ne.
Musamman da gaskiya haka ne suke wallahi.
Yawwa, Gaskiya.
sosai. Ni abin da zan ce da farko dai, lokacin da muna jin labari dai, ni ban taɓa zuwa Algeria ba, amma ina jin irin yan uwa da abokan da suke zuwa. To, abin da na sani dai da farko, lokacin ana kawo mutum a ce a maida shi gida, ana kawo mutum, sai ba a mishi ma komai da kamar an kama ka da wurin ka. Ni da yadda suke faɗa ma wanda da suna cewa ana cewa ka ɗauki kayan ka za a tafi da kai a maida shi Kasan ka gane.
Gaskiya, gaskiya.
To kuma yanzu abin gashi yanzu har ya ma abin sun canja ma yanzu sun fara sata. Tun sata ne ma zan ce Misali, tun za ka iya tar da mutum da kayansa ka ƙwace mar, ko ka tar da mutum a shagon shi ka kashe mishi, ka karya mishi, mutum ka wahala kuɗi wai zo zuba wurin nan, ka gane.
Sata ce. Yawwa.
Kuma na dai kaga mutum nan mai ba ka kama shi da wani abu ne wata ko wani Abubuwa haka da ba su ka gane.
Ka kama shi da wanda saba ma shari'a ba. Gaskiya
Wannan bawan Allah wurin sana'a shi ne, wurin cin abinci shi ne yake samun abin da zai ce taimaka ma iyayensa da iyalansa.
Gaskiya ne.
Ka gani? Kenan bai kamata ba a ce a matsayin ka na musulmi ka zo ka musulmi wanga bai kamata ba.
Wannan ya zanto ma Gaskiya ne.
Ka gani? Tunda su wannan bayan Allah da yake suna zuwa can da suke zuwa ne ba ta'addanci suke muku ba, ba sata suke muku ba. Ka gani? Kawai su me dai su muku aiki. In aka tsaya aka yi bincike ma a cikin kashi 100, su suna da kashi 92.
Gaskiya.
Su wannan biyun nan ne shine suke da me biyun nan wanda zan gama kamar misali wanda abin da za su samu su ci su sha su taimaka musu tsayin su kawai shine.
Shi ne kawai.
Tunda ba wani zuwa wani suke fuskanta a su kunna AC su zamna su yi bacci ko na ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Aiki ne suke, ka gane, sun yi aiki za su samu. In ka je baka yi aiki ba wanda zai ɗauki dalar shi ya ba ko ba.
Wannan haka yake.
To kinan akan ni bawan Allah wanda yake neman abin da zai ci. In shi kenan kun ce in ba ku son mutane ku fito ku yi magana da gwamnati.
Ku yi magana da Mu ƴan ƙasa.
Misali kai, ka gane? Ni kamar a nawa tunanin wai misali. Ku yi magana da gwamnati, akwai gwamnati ba babu ko ba?
Akwai gwamnati mana.
To a can ba akwai ambassador ko ba?
Akwai.
Akwai ko? To misali ku yi magana da su, kai mu mutanen ba mu su.
Ba ma san su a ƙasar mu.
Ka gane? In za ku kawo ma ya kamata a ce a yi da ka'ida. Wannan kayan shi ne, in kamata ya zo ya faɗi iya adadin kayan shi, na shago ne, a kasuwa ke, in kona su maza ku kona ku ba shi haƙƙin shi. Za mu kai kasan ka. Shi kenan.
Gaskiya.
Ba wai ku zo ka wulaƙanci ne da cin amanan wannan yan uwa musulmi ma, misali ka zo ka watsa mutum ka kakkarya mishi abubuwa, ka sa shi asara.
Wallahi
Ka gani? Kenan wannan ba Allah ba san iya adadin abin da ya zuba a nan ba, kuma wannan abin da yake ci ne yake sha, yake taimaka ma iyalansa.
Gaskiya ne wannan.
Kai kuma ka zo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wai kawai ka wulaƙanta Inda a ce ma kwashewa ake a wani wuri a yi a ce za a yi lissafi, kayan nawa ne ya zuba bawan wannan, kayan kan nawa ka zuba, ka yi bayani, a ɗauki kuɗin ka ƙirga ma shi za ka Shi kenan.
Ka wulaƙanta shi. Yawwa, gaskiya. Shi kenan.
Ka gani? Kenan amma a bai kamata a ce wa misali ku je ku kwashe ko ku tarra mutane a cikin gidansu, Musu kwacin wuri ba, ku ƙwace musu wuri in kun sun sayi wasu kayayyakin su ku ɗauke musu, wannan abin ya zama sata.
Ya zama sata ce Sata ce wannan, gaskiya ne.
Sata ce ma kirki da suka zo suna mutane. Kina misali in ba ku san mutane ku zo ku suna da gwamnati su ba gane, ku samu ku yi magana da gwamnati.
Ba wai ba su ba, yawwa.
Ka gane, to mutane ku ba ma so su zo ga ƙasar mu ko su shikenan.
Gaskiya ne. Yawwa, gaskiya ne wannan.
A su shi gwamnati ya san matakin da ya kamata ya ɗauka akan mutane su, ka gane.
Mhm, mhm.
Duk wanda ya zo a ce ga abin da za doka za ta hau kansa, in aka aza doka aka cika wanda ya zo ko duk wanda ya kai kanshi duk abin da kuka mishi wannan shi ya siya.
Gaskiya ne. Mhm.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Mhm, mhm.
Amma bai kamata a ce wanda suka tafi neman abin da za a ci ba, saboda Allah kana da musulmi dan uwanka musulmi ya tafi shi wai ni gani nake ba su har ban gani ban ma gane musu ba ne kwata kwata.
Mhm.
Wanda zai tashi ya tafi ƙasar ku ta yi shi ba ma shi ba ne ya wahala ba.
Wallahi gaskiya. Ka san su Larabawa suna da wani abu, ganin suke baƙar fata su ba su ɗauke shi mutum ba kamar su. Ganin suke su tunda su suke su farar fata ne, kai baƙi ba kowa ba ne in ka zuwa wurin su. Su abin da suka ɗauki baƙi kamar sun ɗauke shi bawansu.
Gaskiya wannan wallahi gaskiya ni da na ji labarin su gaskiya ban yi daɗi sosai, magana gaskiya.
Babu daɗi.
Saboda akwai ƙannunmu, akwai abokanninmu, akwai yayyinmu, akwai iyayenmu, ka gane. Duk wanda suke tafiya neman abin da za su ci ne wallahi ba don wani abu.
Ai,
Mutum yana da ba abin da zai kwashi shi ya kai je dan ya huta ko don wani abu.
ai, ai ko ba da zancen ma ƙanne abokai ba, idan aka ce wannan bawan Allah musulmai ne, kana matsayin ka na musulmi ko ɗan wane ko wane ne shi, in ka ga ya shiga cikin wani mummunan yanayi ko ana zaluntar shi, zaka idan kana da zuciya mai kyau ya kamata a ce ka tausaya, yauwa.
To ya kamata ka taimaka ma. To ka gani, amma yanzu abin da ban tafi lumfashin ka yanzu abin da za ka duba gani musulmi dan uwanka shi me yake kawai me yake buƙata ya kuntata ma, ya saka cikin baƙin ciki, saka cikin damuwa, ka gane.
Gaskiya ne. Mhm. Gaskiya.
Shi wannan shi haka yake so, ka gane.
Mhm. Haka yake so.
Musamman aka ɗauka kamar wanda ba fatan mu ɗaya ba, ba musulmi ba, ko ta kake kana karatun alƙur'ani a titi ya gan kana ta ba ka aiki kullum karatu, wallahi shi me kawai kwama yake saka cikin masifa kawai.
Wa haka ne. Wannan zai sosai.
Ko me kake ganin shi gani ke kawai kamar yadda ka san irin shiri ne kawai kake ba tsakaninka da Allah kake ba.
Ka Larabawa suna da wani abu. Larabawa suna da wani, Larabawa suna da wata aƙida.
Su kaɗai ne musulmai, su ne aka haifa musulmai, a ku duka duk kafirai ne.
Haka ne. Larabawa suna da wata aƙida da sun kai sun gane ka kai baƙan fata kana karatun Alqur'ani ko ka riƙe addinin ka. Akwai su suna nan da addinin ma ba su riƙe shi ba.
Ana ma batu ma su amma su wanda da gani suke mun addinin shi shigi ne muka gane.
Ba su riƙe addinin ma ba su damu da shi ba. Amma eh, gaskiya ne, amma kai sun gane ka addini to fa nan za ka tsaya musu.
Eh. Eh, amma gaskiya mutum yana kamar misali abin da suke gaskiya irin na sata na gaskiya kamata dai mu ci gwamnati ya duba a gyara harkokin da ka gane in suna gyaruwa.
Mhm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
In kuma ba su gyaruwa ne suka kama mutane su daina ƙwace musu kayayyaki. Kawai ko kama mutum da abin in wayar su ce ku bar musu wayar su, in kayan sa ne ku bar musu, in kuna ɗaukar shi ku ɗauke shi da kayan shi, in ba ku ɗaukar shi kuma ku ƙwace mishi komai ku bar shi da iya abin da zai iya tayar da su.
Yauwa, ai wannan kamata na a ce ku bar mai kaya nai.
Ko ba gaskiya ba?
Yauwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma bai kamata ku zo ku kwashe kayan mutane, wannan abin ya zama sata.
Ko kuma ku ba shi dama ko ku ba shi lokacin da ya kamata a ce za ku gargaɗe shi tun da nesa. To mu fa ka yi ƙoƙari ka kwashe kayanka ko kuma ka san yadda za ka yi da kayanka. Dai idan muka sake dawowa muka iske ka kama ka zamuyi da kai da kayanka. Kenan kun ba shi damar da kenan, yauwa, amma ku zo kai tsaye.
Yawwa, ka ji bayani. Wai wai misali abin ma nake so da kai in ba sa son mutane su ba da lokaci mana.
Ni shi ne.
Ku ce kun ba da lokaci kaza, eh, in muka ga mutum kun misali me in takardu ne suke so su fito su yi magana su ce suna so a yi takarda kaza a ƙasar su, ka gane.
In mun ka gan ku. Mhm. Yauwa, amma ba ku samu bayan Allah ba.
Kenan su ba a me kawai sata ta suke mutane sun fage da wai da suna kawo mutane suna mutane sata.
Sata ce.
To ka gani in misali wani abu ne ko wasu takardu ne mutum bai da ko to ku huɗu wasu takardu wanda za a yi.
Sata ce.
Ka gane, dan kwanaki ban da jima nan kamar na taɓa ga mai girma shugaban ƙasar mu Bazoum Muhammad ya yi magana wanda ya ce kamar misali a Algeria sun yi magana da shugaban ƙasar Algeria akwai wasu takardu wanda za a yi kama 'yan Nijar.
Gaskiya ne. Mhm.
To amma ni ban san yadda mutum yake ba dan gaskiya ban iya tsaya na saurari labarin da ba, amma kamar na ji dai abin da ya faɗa, kamar na ji ya yi maganar takardu a Algeria, ka gane.
Mhm.
Kuma kamar na ji ya yi magana kamar a nan baki idan aka kawo mutum Algeria akwai inda zai zo a sa hannu a matsayin hannun nan da zai sa in ya sa hannun nashi ko nan da shekara nawa ya koma Algeria za a ci ɗauki za a ci mishi ai an haramta mishi zuwa Algeria, za a kamar da shi a zaman ko ɓarawo ko ɗan ta'adda ko an haramta mishi yanzu, ka gane.
Mhm. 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 Mm. An haramta mishi. Mm.
To ka kai baka sani ba kenan misali kai kana tunanin an ce aza hannunka, to wannan hannun da ka aza ban ka aza hannun kai fa ba kai ba shiga Algeria ko duk lokacin da kai a zama mai laifi kake Algeria.
An haramta ma.
To ka gani kenan ni abin da ma zan ƙara cewa da mutanen ya kamata su kiyaye da Allah su yi mu yi haƙuri da kuma mu dage da sana'a, dan duk rashin sana'a ne shine ke kawo ga yawa yawa.
Mm. Gaskiya ne. Eh, shi ne mana.
Ka gani can ma in ka tafi kai lissafi in gidan ma ka tsaya ba ka rasa abin da za ka daidai gidan ma akwai zafi amma kai haƙuri mutum nawa ne suka tsaya suka yi haƙuri ga sanan sun haye wanda za ka ga da ƴan ƙananan wasu ƴan bora suke talla da sauransu yanzu ga sanan sun ci gaba.
Shi ne. A baka rasa mana. Gaskiya ne. Sun haye. Mu abin da ke, abin da mu a matsalar mu, abin da a matsalar mu yanzu misali in muka saba hitowa ƙasar waje. Misali yanzu mutum ka saba riƙe manya manyan kuɗi. Yanzu sai a ce ka zo gida ka buɗe wani sana'a naka. To in ka buɗe sana'a sai ka ganin hasta a ce maka Ba cinikayya na shigowa haka akai akai, mai yiwuwa sai ka zo ka zauna ka ɗan kwana biyu kasuwa ba ta harakawa. To za ka ganin mutum ya fara tunanin, kai, anya ba rufewa zan yi in dawo ba, kuma dawowa za shi yi fa.
Eh, shi yanzu kamar irin yadda kai haka, akwai mutum da kamar misali shi kamar mu kamar matasa ne muna da raina, yanzu zan ce maka muna da raina sana'a yanzu misali.
To shi ne kuma bayan Kuma
a wani in kana samun kamar misali kamar wani yan kuɗaɗe wanda ba su taka kara sun karya ba misali, sai kai wani kuɗaɗen ina gara ka tafi inda za ka je ka zauna aikin wata ka samu kaza. Shi kuma wannan ribar da za ka samu in ka samu ta albarka ce ka ci ka sha ka taimaka masa wallahi kana aje kaɗan kaɗan wata rana sai ka kai gaba.
Wannan Gaskiya ne.
Shi ko ga inda wai kace leburanci za ka yi, wallahi haka tsufa a wahala za ka kare ɗan wallahi a wahala za ka kare.
Sosai,
Ni ban taɓa ji har za ka ce ga wanda ya arziki da leburanci ba.
Babu.
Wanda za a ce ɗan dako ne gashi ne, me ba dako ne ba.
Dako ne.
A ce gashi ya yi kuɗi wanga sanadin a ce ɗan dako ne ya ce ƙasa kaza, ya tafi Faransa, ya tafi ina ne ya yi kuɗi.
Gaskiya ne.
Ka gani sai wani kamar misali
Sai dai a ce kana wata business ko kana wata sana'a sai a ce Amma in dai ka dogara da dako ne, gaskiya ba.
Sana'a ita ce. To gara ma a ce ma misali a ce noma kake, wallahi in Allah ya taimake ka noma sai ka hai ko kiwo.
Sosai.
Amma ka ga wanga uku, noma, kiwo, sana'a, wanga guda uku in aka ce mutum cikin su wanda in ka dage kai
Su ne ya kamata a ce mutum ɗan haka ta so kai sabo da su.
Yau wasu ne wannan dai mutum ya riƙe tsakanin shi da Allah yana son abin har a zuciyar shi, wai ba irin su ba na wani abu haka gane.
Gaskiya.
Amma misali akwai kuma wani jan hankali da zan yi akan misali kan mutanen mu, irin kan misali kaga irin masu shagunan da ake zuwa na buge musu shaguna, ana kwashe musu kaya, wasu ana dan zuzzubda musu kaya, aka karya musu wasu taburori da sauransu haka. Ka san kamar misali akwai wanda suke, akwai mutanen mu irin wanda suna irin tare da mutanen da masu shaguna, to su ba su irin masu dan zama, maybe mutum yana zawa dan zauna bakin shagon ko zo fira, kai baka sani yana irin sai da wannan miyagun ƙwayoyi da sauransu, abubuwan da aka haramta sai da su misali. To kaga irin wannan in kamar misali aka taba kama mutum ɗaya a wurin da shi kowa zuwa tsaya su ci abin da za su ce su wancan masu kama mutane ai kawai ƙwaya suke sai da.
Gaskiya.
Misali kaga na zo wani shagon kanan na zauna, sai ga ikuna sun zo, aka zo aka batishe ni, aka lalibe ni, aka samu ƙwaya a tare da ni. To me za a dukkan mu kawai duka muna yi.
Duka Duka ne, wannan haka.
Ka gani kenan wannan dukkan mutanen da suke nan ka shafa musu.
Sosai ma.
Shago ka shafa musu, shi ma shagon shi za a ƙone, za a kwashe.
Za a kwashe mai, za a ce duka masu sai da ƙwaya.
Yawa kenan abin da za su yi ƙoƙari da Allah, misali in kana ma harkokin ka kake ka rabu da kakka yi ka goga ma na asara, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Harkokin ka in kana ba daidai ka samu wurin ka cin daban ka
Ai wannan shi ake cewa wannan shi ake cewa ka cuta ma kanka kuma ka cuta ma
To ka gani ba Allah bai ji bai gani, ka ga wannan alhakin da aka
wanda take iya yiwa ma idan aka kwashe ku daga take iya yiwa inda kai ina kama shi dan wannan ma shi ya taimake ka shi su fito da amma da an kama ku da an kwashe.
To su ko wasu akwai wanda Misali za su yi fake ne da haka nan saboda gani suke wai ba za a gane su suna zama wurin masu shaguna, sai a tunanin wai ai kamar shagon nan ne, shagon ne suke wannan suke tsaro ko na ba ko suna taya shi ne, kuma akwai wanda suna fake da haka ne suna sai da abubuwan da bai kamata ba. Gani irin wannan ya kamata Allah sai ka duba su rufa maka su asiri, kuma su ni ma zan ce su gaskiya su daina irin kamar zama wurin masu shaguna wanda suke da shago ne ka zuwa bakin kanci ka zamna da sunan kana taya mai shago gida ko ka zo sayan na abu ka zauna kana ci kuma kai alhali ba da abin da ka zo ba, akwai abin da ka akwai abin da ke wanda akwai mutane masu sani.
suna shafa Gaskiya
Kaga kuma maybe ba a ce akwai wanda ba sani, akwai wanda maybe wani ya sani ma ana sai da.
Gaskiya.
Ina ya kamata irin wannan abubuwan da ya kawai kasance kai nisa da su da wurin sana'arka, saboda abubuwan wani su suna da mugun haɗari ne, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Dan abubuwa ne wanda kawai ko ina aka maka su hukunci ne zai hau.
Sosai ma.
Ka gani?
Sosai.
To.
Gaskiya ne.
Abin da zan ce kina ta kai.
To sai wani irin shawarwari ne za ka iya kawo su 'yan uwanmu na can zaune Algeria wanda suka tsinci kansu a cikin wannan hali na kame-kame da ake musu, ana musu kwacen wayoyinsu da kayayyakinsu, da kuma a zo masana'antarsu ana yi musu ƙwace ƙwace za a ce, tunda dai an zo
Kwace ne kawai, ka ce ƙwace, magana ƙwace ne mana.
Ka kasa masana kana kasa ka haja ka.
To ni dai gaskiya san da ne Algeria gaskiya da shekarun nan da ba da suka wuce, gaskiya ko an kama ka, in dai kana da wata tarfin ko suka haka ba su ƙwace ma a san da ne. Amma yanzu ko sun ko zan barayi sata ne suke suna sace kayan bayan Allah suna zuwa suna sai da su. To maybe gwamnati ya sani ko bai sani, maybe ya sani tunda harkokin ne yanzu ga suna social media kana gani an ɗauki abu misali ka gani. To kamar dai abin da zan iya cewa da su kawai dai Ubangiji Allah ne ya kara mana haƙuri, su ma Allah ba su haƙuri, Ubangiji Allah kare su a duk inda suke duka, dai wanda yake neman hakkin shi Allah Ubangiji kare shi.
Amin ya
A gani kuma abin da zan ce misali don shi ci gaba da haƙuri dai, abubuwa dai ga sunan kuma a kiyaye, ka gane.
Gaskiya.
Tunda dai kun ga mutanen nan ga sun nuna ba ƙaunar ku suke ba, san su ba san ku suke
Ai ni sai nake ganin ai tun da dai suka fara su musu da haka, in dai har ka da kwarin ka dai ka da jarin wanda kake kai sana'a ta waje, me zai hana ka dawo a ƙasar ka kai
Shi ne abin duba. Idan zan misali ne za mu ce misali Tun dai mutum ai su suna gani ba su gani mutum kai ana ma wulaƙanci wallahi wani lokaci a ce a ma wulaƙanci wallahi gara ka zo ka zauna ma a talakan ka wallahi.
Gaskiya ne. A ƙasar wallahi gaskiya ne.
Wani wulaƙanci ina amfani shi kai musulmi ne kuma alhalin a musulmi kana musulmi kana iya zuwa duk ƙasar da kake so ka je ka yi rayuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai ma sosai.
Amma su ba su san da haka ba in ka tai ƙasar sa kamar ka je ka kwaso musu arzikin ƙasa ne gaba ɗaya ka kawo ƙasanka. Su ko aka je kaso cikin 100 na gama su 98 suna da kai biyu ne gare ka.
Gaskiya ne. Biyu ne gare ka, haka ne.
Kai ne za ka zuwa ka musu ka wanke musu gida, ku kwashe musu shara, ku abubuwa ga sanin ku wanke musu kaya, ku jera musu kayan shago. Duk in kai lissafi da wasu ayyuka duka wani Nijeriya ne. Ku je wani gidan biredi ne ku za ku sauke kaya kenan su suna sauke ne.
Ba sauke.
To duk wasu wahala na gama.
Duk wani aiki na wuya inda an kace na a nuna ƙarfin damtse ne, to dole ne baƙi ne zai shi.
To baƙin shine wanda aka rena shi za a lokacin za ana ma dariya haƙura kaza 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 me ne ko sai ka a zage ka.
Baƙin gaskiya ne. Gaskiya ne, saboda shi an ɗauke shi, saboda an ɗauke shi ba mutum ne ba.
Eh, shi kai ba mutum kai kuta kuta yanda wallahi yanda ka san ma kai kare ma ba kai ma a wurin wani balarabe mutum wannan wallahi ba kai ma kare daraja ba.
Larabawa gari suka ɗauki baƙin mutum. Kai kare kace kare ai abu ne mai daraja ga Balarabe gaskiya.
Yo ku ga balarabe yanzu misali balarabe in ya kare sai ya burge shi amma in ya ka zo ka girma sai ya zage ka.
Haba. Gaskiya ne wannan.
Saboda me? A saboda kai ba kalan su ba, ba kalan su ba ne ko musulmi kake ko ba musulmi kake ba duk guda ne.
Sosai, sosai ma. Kai su Larabawa
Ga wurin balarabe wani lokaci da ka ce mai da ya ce ka ce musulmi ne gara ka ce mishi kai ba musulmi ba ne.
kai ba musulmi ne.
Ka ma ya burge shi amma ka ce musulmi ne sai
Shi akwai wani Balarabe da zai maka wata tambaya idan ya maka tambaya kai kanka sai ka rasa ma irin wace amsa ma za ka ba shi.
amsar da za ka ba shi ne za ka rasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Da ko wani tsoho wani ɗan Gambiya ne muna tare da shi wani lokaci yake muna akwai wani balarabe da ya taɓa ganin shi tambaye shi ce wai shi musulmi ne sai ya ce mishi a shi ba musulmi ba ne. Ya ce
To Malam Maharazu Sani, a gurguje dai gashi lokaci ya zo shina hararar mu, to wani irin shawarwari za ka iya ka ba gwamnatin Nijar baki ɗaya ko kuma in ce su matasan da ke can yankin Algeria?
Eh, gaskiya to in ce ma abin da zan ba shawarar da zan ba shugabanni ita ce gaskiya kamata su ɗau mataki akan irin abubuwan da ke faruwa. Ya kamata a ce gaskiya sun ɗau mataki a kai ko ba gaskiya ba. Saboda ana cin zarafin 'yan uwa ana wulaƙanta mutane kaga haka nan gaskiya bai kamata ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata a ce su da yake dai suna da alaƙa gwamnati da gwamnati zan ce masu shugabannin ƙasashen biyu gaskiya ya kamata a ce su ɗauki mataki magana gaskiya.
Bai kamata gaskiya.
Saboda babu kyau irin abun da ake cewa mutane zarafi ana wulaƙanta mutane sun tafi nema abin da za su ci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
To abin da zan iya cewa a taƙaice gaskiya kamata su ɗauki mataki akan abun nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga ke abin da zan iya ce masa cewa da su dai kawai kenan.
Gaskiya ne. Ai idan wasu 'yan wata ƙasa ne suka ji ana ma 'yan ƙasar su wannan abu da ake ma 'yan ƙasa, wallahi sai su ɗauki mataki.
Eh mana shine.
To sai babban abun takaici a ce wai kai a ce ku shugabanninmu ya kamata ace ku yi kishin 'yan ƙasar ku. Yanzu wanda mutum yana ya tafi neman na abin da ya ci na halali ne kuma ba a bar shi ba a hilan aka biyo shi har a gida aka kama shi aka ƙwace mai abun shi.
To ka gani to da Allah yanzu wani ina ma da wannan su
Wai ni babban ma abin da ya ƙara bani haushi har masana'antar ma.
wai yanzu misali ni abin da na tsana yin lissafi wani lokaci ga wasu mu suke so mu zama a rayuwa ne.
Gaskiya ne.
Suna so mu koma sata ne ko suna so mu koma ta'addanci ne ko suna so mu miye ma ni ban san me suke so da mu ba. Mun tafi mun ga misali ba mu da sana'a kan mu shiga wani abin da bai kamata ba mun tafi mun je an ce can ma an hana mu saka.
Gaskiya ne. To
Ba mu shiga ƙungiyar ta'adda ba mu saci kayan kowa ba kawai halalin mu muke nema fa. A nan kuma shi ma an takura ma kawai yanzu dai su abin da suke so kawai mutum dai a ce ya fito ɗan ta'adda ma ya burge su ma yana kaga.
gaskiya ne. Ka san babban ƙalubalen mu ga shugabanninmu gaskiya kowane shugaba ya hau ana tunanin zai kishin ɗan Nijar, shi kishin ɗan ƙasar shi, sai ga abin ƙara cura yake yi.
Eh, sai ga abin kawai sai a hankali.
Abin ƙara cura yake ni inda suna tsawata kan inda suna da kishi akan ƙasa wallahi ɗan Nijar dai kowace ƙasa sai an kama mai daraja.
Amma gaskiya ai abin da ya sa tun farko tun gini tun zane gaskiya an baro shi tun ba ko ba haka ba. Yanzu a ce tun da ana yi gaskiya da abin bai zai kasance to ba a yin kuma ya kai ka gane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya abin babban takaici a ce wai
Yau aka ce an kashe in an kashe ɗan Nijar 100 ko ba abin da za a ce. Kai kai lissafa shugabannin nan ka ɗauka ma irin shugabannin Nijar da Najeriya da sauransu irin wannan wurare musamman ma Najeriya misali ka ga yadda ake kashe mutane.
shi ne wallahi. Duka, duka ɗaya ne.
A kashe mutum kawai ko da ma musulmi.
Ni in ka ce Nijar, in ka ce Nijar ka ce Najeriya ne ai.
Shi duk guda ne, na sani Nijar da Najeriya duk guda ne.
Duka a wurinsu duka ɗaya ne, duka ɗaya ne.
Yanzu ka duba ga duk abin da yanzu misali aka ce yau an kashe mutum a Najeriya sai ka ji a zuciyanka.
Duka ɗaya ne.
Saboda ɗan uwanka musulmi aka kashe.
Sosai ma.
Ka gani kuma su me su yanzu kawai su suna nan hankalin su kwance suna can suna cin shawarma da sauransu me sun kunna AC sun kwanta a gidajensu ƴaƴan suna can Turai su babu ruwansu ka gane.
Gaskiya ne saboda su ai ba su ba ne, ba 'ya'yansu ne ba. Gaskiya ne wannan.
Wallahi. Alheri dai kawai.
To shi kenan a taƙaice shi bakin wannan shawara ne kawai za ka ba su a kenan.
Eh, kuma zan ce da matasa da Allah a yi haƙuri a koma gida a kama sana'a. Eh, abin da zan ce da su dai kenan a yi haƙuri yawo yawon nan a rage shi kawai.
Ok to masha Allah Malam Maharazu Sani, tun da dai gashi kaga mun ɗauko da zancen kuma ga lokaci ya zo shina ya ƙare mana kenan, sai kai sallama da masu kallon mu saurare kenan mu rufe shi a daidai wannan lokaci.
To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu kallon mu da sauran mu, a duka duka za mu kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu a wani mako mai zuwa idan mai rai ya kai mu. Ma'assalam. A madadin abokan aiki na da suka tallafa mana Muka gabatar da wannan shiri, ni Sha'ibu Muhammad ke ce da ku assalamu alaikum, lafiya.
A gaba kuma.